Shin kuna da labarin jimillan bashin da ake bin Najeriya bayan hawa shugaba Tinubu ya kai naira tiriliyan 73? A hakan kuma fa shugaban yake neman amincewar majalisa kan neman ƙarin sabon bashin sama da dala biliyan 1 daga Babban Bankin Duniya, kamar yadda Channels TV ta rawaito. A cewar gwamnatin Najeriya, tana son ciyo bashin ne da nufin gyara tattalin arzikin Najeriya da samar da ayyukan yi. Kada ku manta, a 'yan makonnin da suka gabata akwai buƙatar wasu bashi da majalisa ta shahalewa shugaban na sama da dala miliyan 500 don gina titin Badagry zuwa Sokoto. To amma ba a nan gizo ke saƙan ba fa, kamar yadda shugaban ya bayyana a ranar da ya hau mulki, ya cire tallafin man fetur ne da nufin inganta tattalin arzikin ƙasarsa. Tambayar ita ce, wani tasiri cire wannan tallafin man ya janyo ga tattalin arzikin Najeriya kawo yanzu? Ku sanar mana a comment section. Kuma ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News English.